Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Ka rasa me ake ɗanɗana wa'azi. Tuwo!
Kan tuwo.
Kai ban da jaraba ma Allah ya kama zamani. Eh? Rabon da hanya in zauna in ci tuwo a wani waje ba a ɗakin matata ba. Na fi shekara 80.
Ƙwarai kuwa. Wannan haka yake.
Tun lokacin da Allah ta kasa zauna. Ya mun tafi kamfen NEPU da NPC. Muka shiga wajen muka shiga wajen ainihin Zaria.
Allah ya taimake.
A nan dab da ƙofar doka, a nan muka zauna muka ci abinci. Wannan zancen ne muka samu shekara 80 fa muka wannan zancen.
Gaskiya.
Amma dan da baya wai mutane an dawo wai sai wata ta zo ku wo ku cikin girki ku bawo matan ku na sunna ku zo bakin shago gandan gandan da hukumin ganda da loma. In loma a gaban jama'a yin loma ne na ka ake karya ma asiri ka karya asirinka.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To Allah ya kama zamani, ka san akwai mata mayu da suka zo su shiga harkar sai da abinci. Da ka je kana ci sai ɗauke ma kurkuwa.
Ƙwarai da gaske.
Shi ke nan kullum ana zaka cin abinci.
Ai na ga ba zan iya jura ba ne, abin yayi yawa, shi yasa nace bari zo in gaya maka.
Kuntun da bai wannan ki kwanta da hankali. In dai dan magana da mijinki ne zan miki magana. Ai ka san mati mai nama ko mai balangu.
Ƙwarai kuwa.
Je ka ce ina neman sa.
Allah ya Allah ya ƙara ma yawa.
Duk abin da yake yi ina neman sa. Ko me ke bari.
An gama, an gama Allah.
Ai ba hauka ke ba. Da yadda kace Maza ka.
An gama.
Ha? Bai wannan. Me haka? Saboda girman Allah. Yarinya ta fito daga cikin tsatso na mutunci. Ye? Lokacin da ka zo gurin nan uwa ce mai nama, baka da kokon dala, mu muka yi karo karo muka baka jari, ka fara yanka yadda dabba kankanuwa. Muka rinta ma muka gaya liman, ido bu Allah ya ɗauki yarinyar nan ya baka aure. Yau ga Allah ya maka arziki a tsakaninmu, ba bakin ciki muke ba. Amma ka kullum rana tsaka ka fito da wayo ka daina cin abincinta. Ka tare a gurin wata sha sha sha. Kullum da sai abincin ta ci abincin safe da na rana da na dare duk kana zuwa can ita bata iya ba ne ko me yake ne? Ye?
A'a, ranka daɗe, ni a yi min afuwa, amma a cikin zuciyata babu komai.
Ka je ka tare gidan wata DJ tuwo. Ta wanke abubuwa ta baka kun shanye. Ta wanke abubuwa ta baka kun shanye, ta wanke kafa ta. Duk da wannan gada gada suke kame suka gama ku. Su wanke kwajen kansu su ba ku shanye, su wanke fuskar su ku shanye, su yi wanka ruwan wankan gawa ɗebo a zuba muku a tuwo ku cinye. Shi ma ku cinye. Oho, sai na maka biyan ita ba ta iya ba ne wannan yarinyar. To billahi lazi ba dan kai sa'a yau juma'a ba zan tata maka rashin mutunci wallahi tallahi. Sai na nuna maka sai liman yayi da cewa ni masoyansa ne. Ko kuma billahi lazi la ilaha illa huwa brigadier command ka san shi ai Hamisu Hassan.
Ina jin shi a rediyo.
Idan ban kai shi in ban tura masa an ya turo yaransa a jiya sama shine a gaba tsinkime ka zuwa bariki sai gyaran Allah. In iskanci kake ji nuna maka gwada maka an fika iskanci.
A yi min afuwa, amma a cikin zuciyata babu komai. Kuma na gode da wannan nasiha da kai mun, za kuma mu duba.
To amai ka ci gaba ma. Ka ci gaba billahi allazi in ka ci gaba da yi ita mai tuwon ita dije mai tuwon wallahi har cikin rumfar za mu shiga. Brigadier kwamandan zai aiko da sojoji.
DJ, DJ, DJ baiwar Allah DJ. DJ mai tuwo.
Ya ba mamaki.
Allah ce.
Ai ba mamaki. Suka duk. Kai wannan ƙaramin dan iska ne wannan.
Gaskiya ka.
Bai san mu lokacin da muka yi yawon mu na dandi a Sani Giwa. Kai bari ga Agumadu Lagos. Na fi shekara 40 a Agumadu ƙarƙashin gada.
Ƙara ma lafiya.
A'udhu billahi.
Ƙara ma lafiya.
A Idi a wara kuwa. Idi a raba na Lagos.
Nan.
Shi kuma nan ma na shekara ta fi 40. Kai in muka je gidan giya mu ba kwalba ake ajiye mu lokacin da muke yawo bariki. Bututu ake zira min a tankin giya sai na koshi a janye. Ta kuma shi ne zaka zo kai kana ta ƙaramin ɗan iska ne. To wallahi har cikin rumfar mai tuwon zan shiga dijan.
Wane shi?
Dan za ku raka ni a ciki dan da ta abun da take wanke musu in tattaka shi in watsa musu.
Har taushen nan yana.
Taushen banza ta yi taushen sha sha sha. Lokacin ina aikin soja, ka san ni ne kwamandan abinci.
A ƙwarai kuwa.
Ai, tukin tuwo.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Na iya tukin tuwo.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Alƙur'an.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.